Gaskiya wannan yaran ba su daɗe ba, duka duka ma kwanan su 8 gare mu.
To yanzu za a iya ce masu wanda ke kallon ku za su wani dalili sa kuka sake su?
Yi saboda ta dalilin wannan sulhun da aka abu
Saboda dalilin sulhu da aka
Cikin fargaba shine tun da ana waɗannan maganganu, shi wannan senator da waɗanda kuma aka ambace su cewa suna ɗau nauyin ta'addanci ba su fita sun kare kansu ko sun wanke kansu ba.
Biyo bayan sulhun da aka yi da 'yan bindiga a jihar Katsina, lamarin da ya fara haifar da ɗa mai ido, domin kuwa waɗannan 'yan bindiga da aka yi sulhu da su sun fara sako mutanen da suka yi garkuwa da su ba tare da an biya kuɗin fansa ba, tare da kira ga mahukunta da cewa su ma a fara sako mutanensu da aka kama. Ga dai kaɗan daga cikin jawaban daga bakin su da ma tsokacin Barista Solomon Dalung game da tuhuma da zargin da ake ma wasu mahukunta a wannan ƙasa ɗaukar nauyin ta'addanci.
To jama'a, kamar kuke gani nan muna wani yanki da ake ce ma ɗan farin dutse, yankin da ya ƙunshi wajen Fankama, Mai Gora da kuma unguwar Tsamiya, inda wasu Fulani suka sako waɗansu da suka riƙe sakamakon zaman lafiyan da aka kulla yarjejeniya a wannan karamar hukuma ta Faskari. Kamar kuke gani yanzu za mu so mu ji shi jagoran wanda ya kawo wannan wanda suka yi karkuwa da su ya magana. Wane ne? Wane ne? Da farko za a so kaɗan gabatar da sunan.
Malam Zailani.
Zailani. Malam Zailani.
Tun tsawon wani lokaci ka riƙe wannan yara a hannu?
Gaskiya wannan yaran ba su daɗe ba, duka duka ma kwanan su 8 gare mu.
To yanzu za a iya ce masu wanda ke kallon ku za su wani dalili sa kuka sake su?
Yi saboda ta dalilin wannan sulhun da aka abu
Saboda dalilin sulhu da aka yi da
Insha Allah, saboda alƙawuran da aka yi ba. Eh.
To bari mu ji ta bakin yaran. Ko ya mi wani wace godiya za ku yi dangane da yadda aka sako ku a wannan rana haka? Ko ba za su iya magana ba?
Ba su iya magana.
To, sakataren
Yi magana.
To, alhamdulillah, mun gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan lokaci da muka samu zaman lafiya. Sunana Kamaluddin, kansila mai wakiltar mazaɓan Mai Gora. Muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya kawo mu wannan rana da muka anshi wasu daga cikin wa'anda aka sako cikin daga mutanen da ke hannun Fulani na abin nan yankin wajen unguwar Tsamiyan nan. Muna ma Allah godiya, muna masu godiya kuma a yanda suka yi ƙoƙarin cika wannan alkawari da suka yi na samar da zaman lafiya. Kuma muna ma Allah subhanahu wataala godiya ya dawwamar mana da wannan zaman lafiya. Wa'anda ma ba son zaman lafiya, muna roƙon Allah ya shirya su, ya sa su gane cewa zaman lafiyar nan alkhairi ne. Mu muna roƙon Allah ya dawwamar mana da zaman lafiyar nan, kuma insha Allah bakin gwargwado in Allah ya sa da duk wasu ka'idoji da wasu alƙawura da aka yi na zaman lafiyar nan, insha Allah za a ci gaba da cika su da yadda Allah. Muna godiya, Oga Jelani, mun gode, mun gode. Allah ya dawwama mana da zaman lafiya, Allah ya ci gaba da ba mu kariya da mu da ku gaba ɗayan mu.
Allah mini shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar dai yadda ne magana ɗazu, suna na Bashir Umar Mai Gora, ni ne sakatare na ƙaramar hukumar Faskari. A ci gaba da zama da muka yi da 'yan uwanmu Fulani akan sasanci da muka yi. So ɗazu mun tattauna da Malam Isiya, kuma wanda mun je mun anso mutane mutum 28 a hannunsu. Yanzu haka suna asibiti, mun kai su ana treating ɗinsu da duk abin da ya kamata. Kuma mun anshe su kyauta Allah ba tare da ko sisi ba a sakamakon sasancin da muka yi. Yanzu haka mun zo nan ɗan farin dutse, hanyar Mai Gora, Faskari zuwa Mai Gora, mun anshi wasu yara 'yan mata guda uku, ga su nan, wa'innan su ne aka fara kawowa. Kamar yadda muka yi magana da shi Malam Zailani, akwai sauran wasu wa'inda za su je su ci gaba da magana, suna bi, za su tattaro su, za su haɗo su. Kuma still in Allah ya yarda za mu dawo nan, za mu ƙara mai da magana, kuma a nan za mu anshe su. Kuma duka wannan a cikin sasancin da muka yi ne. Mun fara cika masa alƙawura, su ma sun fara cika mana. Muna fatan al'umma ku taya mu da addu'a, ku yi mana fatan alkhairi, ku yi mana fatan alkhairi. Zaman lafiyan nan ya fi komai. Wanda bai nan wajen shi ne yake kallon wai wannan abun ba daidai bane wai. A'a, mu da muke nan mun san abin da ke faruwa, kuma mun san cewa wannan zaman lafiyan shine abin da ya fi komai. Muna fatan Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya, ya kawo mana ƙarshen wa'annan abubuwan baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Zai jawabi abin da ke faruwa a ƙasarmu a yanzu. Insha Allahu. Sunana da an ka sani da waɗanda ba su sani ba.
Sunana Abubakar a yanda aka sani.
Ya kake jin da wannan sasanci da
Eh, muna godiya akan abun da ke faruwa a nan ƙasarmu yanzu ta Katsina misali. Akwai abubuwa da yake faruwa a yanzu, an anso mutane da dama ba tare da an ba da kuɗi ba. Kuma kowa ya san haka. Wataƙila mu dama Fulani abun da aka samu kiwo sai noma. To wannan abun dama daga baya ne ya faru a haka. Amma ina ma kowa al'umma da waɗanda suke gani da waɗanda ba su ma a Najeriya, to su yi mamu fata alkhairi a ƙasar da muke a yanzu. Muna so zaman lafiya ta ɗore a yanda muke so. Titi kowa Eh, lafiya lau titi dai muna ba da cewar daga nan zuwa Huntuwa abun da ta sama Ɗandume, insha Allah a yanda muke so kowa ya tafi yanda yake so ba tare da zulumi wani abu ake faruwa.
Kare ma masu bin wannan hanya ta Faskari.
Insha Allah muna yin wannan insha Allah. Abin da ke faruwa, masu noma yanzu farin wake da wasu abubuwa masu zuwa cikin daji suna gino rogo ko wani abu itace, to su je su yi abin da ya kamata a cikin daji. Babu abin da ke tare su, babu abin da ke samun su a cikin daji insha Allah. Mu ma kamar yadda an ka ɗauka mamu alkawari muna zuwa Faskari an ƙarshe me duk muna yi abubuwa kuma ba tare da an tsangwama mu an mamu wani abu. To muna fata wannan sulhu Allah ya shi ba mu jagora.
Dambaruwa da take ci take cinyewa game da waɗanda suke ɗau nauyin ta'addancin da aka yi taɓawa a arewa. Akwai sunayen waɗanda yake tafiya a cikin wannan dambarwan. Akwai Senator Shehu Buba, zaɓaɓɓen wakili na Bauchi ta Kudu a jihar Bauchi, wanda sunan shi ya yi kamari a cikin wannan zarge. Akwai bidiyoyi da yawa waɗanda kuma akwai fuskan shi a waɗansu hira da ko kuwa ma'amala tsakaninsa da waɗansu shugabanni da 'yan ta'adda a daji. Kuma na saurari bidiyo nan, na ji kalaman bakinsa ya nuna cewa biri ya yi kama da mutum. Ni a matsayin na ɗan gwagwarmaya ban amince da wannan zarge-zarge ko ba. Amma abin da yanzu ya sa ni ina cikin fargaba shine, tun da ana waɗannan maganganu, shi wannan senator da waɗanda kuma aka ambace su cewa suna ɗau nauyin ta'addanci ba su fita sun kare kansu ko sun wanke kansu ba. Akwai ma yanzu magana ta wayan telefon wanda ma yake yawo na yaron da yake zargin wannan senator har yanzu cewa shi ɗan gidansa ne, kuma tabbas yana da masaniya irin aikace-aikace da ma'amala da yake tsakanin shi wannan wakili na majalisar dattawa da 'yan ta'adda. A cikin wani bidiyo wanda na kalla, na ji senator yana gaya wa 'yan ta'adda a daji cewa an zalunce su ne. To senator, ina gaya maka, kai ma ka zalunce mu 'yan Najeriya. Domin ba 'yan ta'adda ne suka zaɓe ka ba. An zaɓe ka ne ka je ka wakilce mutanen Najeriya a majalisa, kuma ka tabbatar da wanzuwan zaman lafiya da haɗin kan ƙasa. Ba a zaɓe ka wakili na 'yan ta'adda ka je kana musu da'awa na neman 'yanci cewa an zalunce su ba. Waye ya zalunce su? Waɗanda suke sata, suke ƙwace kuɗaɗe a hannunsu na diyya, su suka zalunce su? Menene ya hana ka gaya musu su kai hare-hare, in ma tun da ka ɗau nawaya na ta'addanci, su kai hare-hare ga waɗanda sun zalunce su?
Mutane suna ma ƙwace mutane su kai daji, su yi wa mata fyaɗe, su kashe mutane, suna ma mutane yankan rago, 'yan Najeriya yankan rago, kuma a ce kai kana gwamnati har yanzu kana kare su cewa an zalunce su. To ina so ka fita ka wanke kanka wannan bidiyon, ka yi mana bayani wane zalunci ne aka yi wa waɗannan 'yan ta'addan. Kuma waye ya zalunce su? Kuma me yasa ba za su kai hare-hare ga waɗanda suka zalunce su ba, sai dai bayin Allah waɗanda ba su san hawa ba san sauka ba? Wannan dambarwan ba abu ne wanda za mu ƙyale ta tafi haka ba. Mai ba shugaban kasa shawara a kan tsaro, ana ma zarginka, domin shi tsohon gwamnan Kaduna ya fita karara ya ce hannunka yana da manja, shi ya sa ba za ka sa farin riga ba. Ina kira gare ka, kafin mutuncinka ya yoye, ka fita ka wanke kanka. Bai isa ka ce karya ba, ka ce wai karya ba, babu. El-Rufai ba mahaukaci ba ne, tsohon gwamna ne, mutum ne wanda yana da bayani na asiri. In kuma baka yarda da abin da ya ba, ka maka shi a kotu. Wannan zai sa mu sani cewa baka san komai ba, amma ka ce wai bai isa ba, ko ko a ba yara kuɗi suna zagi, wannan ba zai wanke ka ba. Mai ba da shawara, ina roƙonka, ka ɗau mataki in baka san komai ba. Sa'ilin nan General Christopher Musa, ka ce za ku bayyana sunayen waɗanda suke ɗauki nauyin ta'addanci nan. Me kake jira har yanzu ne? General, sai sun gama kashe mu tukuna za ka ayyana sunayensu? Ai wannan lokacin ka ayyana kuma su suka yi nasara. Menene kake jira? Me gwamnati take jira? Duk mutumin da ana zargin shi da maitanci ba zai iya je kasuwa ya sayi torchlight ba. Idan ya sayi torchlight har da dare ya fara haska wuta aka gani, to lallai ya fara maitanci din ne. Saboda haka waɗannan zargin yana nuna cewa manya-manya jami'an gwamnati suna da masaniya akan abin da yake faruwa. Domin ga El-Rufai yana zargin mai ba shugaban kasa shawara kan tsaro, ba zai yiwu a ce babban ofis wanda ya kamata ya ba da shawara akan tsaro a kare mu, wai yanzu ana zargin cewa suna ɗau nawayan ta'addanci da yake faruwa. Wannan zargin yana da nauyi. Kuma hafsan hafsoshin dakarun Najeriya, tun da ka ce kuna da sunayen waɗanda suke ɗau nawaya na wannan ta'addanci, kada a yi mana bakin ganga da wannan al'amarin. Ina kiranka da babban murya, ka sake sunayen waɗannan mutane. In ma akwai sunana a ciki, ka sake. Ka sake. In fita in wanke kaina. Ba zai yiwu ku ci gaba da wannan birgiman hankaka, mu ga fari, mu ga baki, kuna yawo da hankalin mutane game da halin da tsaro na ciki ba. Lokaci ya kure muku yanzu, ku fita, ku wanke kanku. Al'umman Fulani, abin da waɗannan suke yi, waɗanda aka fara ambato sunayensu kuma su 'ya'yan Fulani ne. To gaskiya ina kira ga al'umman Fulani, ku fita ku nisanci kanku da wannan abin da waɗannan suke yi. Domin ina ganin wannan shine ya zama dalilin da ake zargin al'umma cewa tana da lauje cikin naɗi akan abin da yake faruwa.
Lokacin wanka ya yi, ba wanda zai boye cibi. Don haka a cikin 'yan kwanakin da suna za su gabata, kowa ya fita ya wanke kansa. Waɗanda kuma suna ɗaukan nawaya na ta'addanci, General Christopher Musa, ya kamata da kai da su DSS da shugaban 'yan sanda ku kama su, ku gudanar da ku bincike su, a gudanar su a gaban kotu. Idan ba ku yi wannan ba, kuma ya nuna kenan kun san wani abu game da ɗauke nawaya na ta'addanci. Da haka ina kira da babban murya, ku dakile wannan iskanci. Cikin kwanakin nan mu ji ana kame-kamen jami'an gwamnati da manya-manyan 'yan kasuwa da waɗanda 'yan siyasa suna da hannu a cikin wannan ta'addanci, domin wannan iskanci ya kamata isa. Ubangiji ya taimake ku cikin wannan aikin da za ku yi. Amma idan ba ku yi wannan aikin ba, ni ba annabi ba, to tsugune ba ta kare ba. Kuma akwai ranar kin dilanci. Cikin yardan Allah wannan ranar kin dilanci ba ta yi nisa ba idan ba ku ɗau mataki ba. Saboda haka ku ɗau mataki da sauri, da gaggawa, da sanani. Ubangiji ya taimake ku.